Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci. Wato ina so in yi magana ne akan abin da naga yana ta tafiya yana kace na ce da Ali Jita da Musa Mai Sana'a. Ban so na yi magana akan maganar ba, amma tunda ta fita, to magana ce da ya kamata na kirawo hankalinsu su biyan su sani cewa su ɗan uwa ne, mu'amala da sana'a ta haɗa mu. Yau in ka ga ɗaya a cikin matsala, ɗan uwansa ma na jini sai ya wuce, ba wanda ya san shi. Amma in aka ga ɗayan zai wuce, za a ce Musa Mai Sana'a ga Ali Jita cikin matsala, ko Ali Jita ga Musa Mai Sana'a cikin matsala. To kaga kenan mun zama yan uwa. Kamata ya ce ana girmama juna, ana mutunta juna. Ko me zai faru, kamata ya ce akwai girmamawa. Ali Jita, na gaya maka, yadda ka ɗau tsarin podcast ɗinka ba zai yi fa a zauna lafiya da wannan tsarin ba. Kiran sunan mutane ya ƙazatan ƙarara, kana kira ka ce wane kaza, a'a, laifi ne mutum ya da sa siyasa. Ko da a ce ana tafiya a rigingine, ba a son gwamnati, ba a son mu ma mun yi adawa, ba wanda baya fitowa ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi abin da yake so ko ya faɗi abin da baya so. Talla ne, ka tallata taka fahimtar, ka banni in tallata tawa fahimtar. Amma ka ce ta ƙarfin tsiya, baka san ya yake ci da iyalinsa ba, baka san ya yake kula da rayuwar 'ya'yansa ba, baka san bai taba ce maka ga lalura ta, taimake ni zan ciyar da iyalina ba, bai taba kawo maka kuka ba. To kaga ya ɗau layin da yake neman abinci. Harkar nan fa sana'a ce ita kanta, siyasar da 'yan siyasar sana'a suke su. Kaga suna faɗa, laifi ne? Kwanan nan Gawuna ya koma wajen Kwankwaso, Abba ya dawo wajen Ganduje. A su ba su yi faɗa da kokawa ba, sai kawai wani ya zo ya ce kuma wai dan ka faɗi ra'ayinka, kana tallata sana'arka, wanda a nan mafitarka take, a nan kai kake ganin kake samu, sai kuma ya zama rigima. Ai in shawara za ka ba shi, ba haka za ka yi masa ba. Kira shi personal, ko kuma ka kira shi da hikima, ka ce masa ga shawara kaza kaza. Wallahi in mutum ya fahimci zai bauta wa dutse ko bishiya, to fa rigima ba za ta sa ka hana shi wannan bautar ba, sai dai ka yi masa kira da hikima. Shi sa ai aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati. Amma duk ƙarfin da zaka ƙara, kamar kana ƙara wuta fetur ne. So ba daidai bane, Ali, a ce wai mutum ba zai faɗi ra'ayinka. Daina mentioning sunayen mutane, ka faɗi ra'ayinka kuma ka tallata manufarka. Wannan abu ne mai kyau. Shi ma ban wani shi ma ya faɗi ra'ayinsa, ya tallata manufarsa. Wannan zai ba mu daman zama mu zauna lafiya. Ai wannan shine beauty na dimokuraɗiyya. Wani ya kalli nan ne daidai, wani ya kalli can ne daidai. A maganar Tinubu, ba a san Tinubu, shi ma Tinubun ya sani me yasa yake ƙoƙarin yi one party system. Ai kowa ya sani, ba wani mutum da yake buƙatar ka ce ba a san sa ko ana san sa. Ai abu ne wanda yake a buɗe, ba a bayyana ba. A tun da aka yi Najeriya, ka taɓa gani an zo an ce za a yi one party system banda wannan lokacin? To kowa yana da dabarunsa da yake shigar da saƙonsa. Yawwa, saboda haka Ali Jita, magana ta gaskiya, wannan abin da Musa Mai Sana'a ya yi, wallahi tallahi kai ka jawo duk abin da yake faɗa. Shi kuma kai kuma Musa Mai Sana'a, kamata ya ka fahimci cewa mu'amala ce za a ɓata yau, gobe a ci gaba da yi. Ba haka ya kamata kai ba. Yawwa, ba daidai ba ne don wani ya yi maka abin da ya maka. Ai shi faɗaka ya kira sunanka, ba zagi ba, kuma ba cewa i kaza kaza, maganganunka sun yi kaushi. Dole ne ka fahimci cewa akwai alaƙa, akwai dangantaka. Idan wani abu ya faru, a daidaita. Siyasa ce, an yi regime regime, an yi lokacin Jonathan ya wuce. Kamar yau ne fa aka dinga magana, wasu sun yi Jonathan, wasu sun yi Buhari, aka dinga rigima da 'yan Jonathan. Yau ya wuce, Buharin ya zo ya wuce, yau ana era ɗin Tinubu, shi ma wata rana zai zo ya wuce. So mu kuma muna nan shekara kusan 20 muna tare ko 30. So bai kamata buƙatar waɗansu mutane ta dinga haɗa mu rigima a tsakaninmu ba. Ni ina ganin ba daidai ba ne. Da Allah ya kamata a maintaining peace a tsakani, a girmama juna, a mutunta juna. Mu sani rayuwar nan wata aba ce ƙanƙanuwa, ba ta da yawa, komai zai zo ya wuce. Da Allah da Annabi a yi haƙuri, a maintaining peace. Wani lokacin idan mutum yana abu zai ga ya isa ne, to amma baya gane ko ɗanka ya kai wasu shekaru, wannan isar fa ba irin ta da ba ce. Zamani yana jujjuyawa. Shekaran jiya ba jiya ba ce, jiya yau ba jiya ba ce, jiya ba shekaran jiya ba ce. Haka rayuwar take. So haka al'amura suke. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ra'ayi na siyasa, a bar kowa ya je ra'ayinsa. Wanda ya daga zai ɗau tallan Mr. A, bismillah. Wanda zai tallan Mr. B, bismillah. In ina so in jawo ka harkata, sai in maka bayani, in maka nasiha, ko kuma ma in maka hikima in jawo ka. Shine siyasa, not by force. Ai ba yaƙi ba ne.
Fahimta ce, kowa ya je ya fahimtarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawwa, in Ali Jita, na dawo karo na biyu wajenka. Ali Isa Jita ko? To na dawo karo na biyu. Wai dan Allah dan Annabi in tambaye ku, Ali Jita. Dan Allah, da al'amuran da kuke yi da gun matar da kaje matar wani gwamnan ta taimake ka, duk taimaka abubuwa. Dan Allah, waye ya sa maka ido, waye zo ya tambaye ka wani abu? Ko kuma sanda kake yin al'amuranka, dan Allah waye ya taɓa zuwa gurinka ya nemi wani abu a wajenka? Dan Allah, haccin da ka taso kake al'amuranka, wa ka taimaka? Na farko, Ali Jita, mai bunu a gindi fa baya ne, shine wai yake neman gudunmawar gobara. Mai kashi wai a gindi shine shi yake wa mai tusa dariya. Kana bani mamaki, Ali Jita, a rayuwata ta duniya, ko in ce kuna bani mamaki na al'amarin rayuwa. Ba za ku tsaya akan al'amarin abin da ya shafe ku ba, sai al'amarin ku na wani. Ina ruwanka da tallan da nake na al'umma cewar a wayan musu da kai? Ina ruwanka? Kai ka sa ni, ko kai ka samo mun wurɗar? Ko a gidanku ake bani kuɗin? Ko a gidanku nake cin abinci? Ko kuma ka damu da rayuwar iyalina? Ka taɓa kira na ka ce ya iyalina yake, ya rayuwata take? Ka taɓa tambaya ta? Me yasa kuke yin abu na rashin ilimi a rayuwa? Me yasa kuke yin abu na rashin tunani a rayuwar duniyar nan? Dan Allah dan Annabi, Ali Jita, har kake al'amuran ka, ban taba zuwa gunka neman wani abu ba. To me yasa kuma za ku sa mun ido, ku sa mun jaraba da zalama da bala'i akan al'amurana? Ni wallahi Rara ma mamaki yake bani, na rantse da Allah da Annabi, da yake da ma ya zo ma wai daga baya yake cewa a zo a yi wani tafiya a haɗa kai. Tunda duk abin da aka zo za a yi na haɗa kai sai kun lalata, ba kwa ka al'umma ci gaba, kuma ba kwa son ci gaban al'umma. Ku ya zo ya ce a zo a tafi a kungiyance a taimaki al'umma, kuka zage saboda kin Allah kuka lalata tafiyar. Yanzu an zo ana yin wata tafiyar za a taimaki al'umma, ba kwa so dan bala'i da masifa. Kuma wannan wanda kuke wannan abin ya fi ku. Har ku mutu ku koma ga Allah ba za ku yi abin da Rarara yake na taimakon al'umma ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ji na rantse ma. Ya gina masallaci, ya gina al'umma, ya gina yan garinsu. Da ka tashi fa a yan uwanka akwai wanda yake jin yunwa. Ali Jita, ka tafi kallon ban Real Madrid dan ka burge duniya. Ka tafi Real Madrid, ga yan uwanka suna cikin yunwa, kuma aka ci madarin. Abin takaici, abin haushi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, Ali Jita, idan ba ku fita daga harkata ba, da kai da ɗan kanzaginka. Nan fa ya fito idan duniya fa ya ce babansu ya ce in ya ƙara yin fim Allah ya isa, amma kuma ya dawo ya ci gaba da yi. Iya wannan abun ma na rayuwar duniya za mu bakka da wannan kafin mu dawo magana ta biyu. Ku kiyaye ni, ku fita hanya ta, kai Ali Jita, dan ba girma ta kai ba, bana neman komai a gunka. Ali Zamarke.